الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan waje domin sauraron wannan lacca mai mahimmanci, kuma muna godiya wa shi Sheikh Nuruddin Numan da ya zo ya ba da wannan darasi kuma ya ɗauki mawdu'i wanda yake da mahimmanci ƙwarai da gaske, wanda ya wajaba ya ɗaga mana hankali, ya sa zuciyarmu ta yi rawa, kuma ya ƙara mana tsoron Allah. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya sa muna daga cikin bayinsa na gari. A kusan dukkan nau'o'i na azaba na wutar jahannama malam ya gaya mana su. Sai dai mu ji tsoron Allah kar mu kasance daga cikin wato ‘yan wuta ɗin. Ni taliƙin da zan yi ɗan kaɗan ne, shine dukkan wannan bayanin da aka yi da wutar jahannama da masifanta da haɗarinta da nau'o'in azaba da Ubangiji ta'ala yake wa ‘yan wuta, menene yake jawo wa mutum ya zama yana cikin irin wannan azaban? Abin da zai jawo maka ka faɗa cikin wannan azaban shine ƙin bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ƙi bin Allah, ka ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga nan ka samu matsala. Waɗanda za su fara shiga wutar jahannama su ne kafurai waɗanda suka kangarewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda kafurci shine babban sababi na shiga wutar jahannama. Saboda haka dole ne mutum ya nisanci kafurci da kangarewa Allah. Da Ubangiji ta'ala ce ya za khasmani ikhtasamu fi rabbihim, sai ce falladhina kafaru qutti'a lahum thiyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim yusharu ma fi butunihim wal julud wa lahum maqami'u min hadid. Saboda haka dukkan waɗanda wato suka wannan mutum biyu suna jayayya a duniya, musulmi da kafiri, kwana cewa akan gaskiya yake. Allah ta'ala ce kafiran wa za a shigar da su wutan jahannama, a sa musu riga ta wutar jahannama, a dinga zuba musu ruwan sama daga saman su, wato ruwa mai zafi na wutar jahannama wanda zai dinga yayyanke kayan cikin su kuma ya dinga yayyanke fatan jikin su. Kuma ga guduma ta ƙarfe wanda za a dinga dukan su a cikin wutar jahannaman, idan ta cillo su daga ƙasa saboda tsananin zafinta ta yi sama da su, mala'iku za su sa guduma zabaniyawa su buge shi ko su buge su har sai sun koma ƙarƙashin wutan, zafin wutan ya sake ɗago su, sannan mala'ikun su sake dukan su da wannan guduman a haka har abadan abada. Menene ya ja musu? Shine kafirci. Sababi na biyu shine shirka. Ko da kana da'awan kai musulmi ne, ka yadda da Allah subhanahu wa ta'ala shine abun bauta, idan kana yi wa Allah shirka, kana haɗa bautan Allah da bautan wani, to ba za ka tsira daga wutar jahannama ba. Kamar yadda Ubangiji ta'ala ce innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Dukkan wanda yayi wa Allah ta'ala shirka, to Allah ya haramta masa shiga aljanna, makomarsa wutar jahannama ne, kuma babu wanda zai hana a shigar da shi wutar jahannama din. Saboda haka shirka shine haɗa Allah da wani a wajen bauta. Ka bauta wani abu daban ba Ubangiji subhanahu wataala ba, ko da ko kana bautan Allah, ko kana sallah, kana azumi, amma in dai kana bauta wani, kana masa sujjada ko kana ɗaga hannu ka roƙe shi ya biya maka buƙatan ka, ya baka lafiya ko ya baka arziki, ko kuma kana tsoron sa irin tsoron da ake wa Allah, ko kana son sa irin son da ake wa Allah, ko kana ƙaunar rahama a wajensa, ba a wurin Allah kake ƙaunar rahamar ka ba, ko kamar yadda kake ƙaunar rahama wajen Allah, to duka kai wa Allah ta'ala shirka. Wutar jahannaman nan da aka faɗi masifanta ita ce makomarka. Sannan abu na uku shine munafurci. Mutum ya zama munafukin Allah. A zahiri musulmi ne, amma a baɗini kuma ba musulmi ba ne. A zahiri mai imani ne, a baɗini kuma kafuri ne. A zahiri mutumin kirki ne, a baɗini kuma mutumin banza ne. Dukkan munafukai Ubangiji ta'ala ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nari wa lan tajida lahum nasira. Dukkan munafukai suna cikin ƙarƙashin ƙasa na wutar jahannama. In an je jahannama ma can ƙarƙashin ƙasa da a sa su, Sai a loda sauran kuma 'yan jahannama a kansu, kuma babu wanda zai taimake su ya hana shigar da su wutar jahannama. Saboda haka ka nisanci munafurci da dukkan ɗabi'u irin na munafukai, suna kai ka zuwa ga wutar jahannama ne. Manzon Allah sallallahu ya ce arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan wa man kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun minan nifaq. In ka da siffofi guda huɗu, ko kai musulmi ne, manzo sama ya ce ka zama tacaccen munafuki. In kuma ɗaya kake da shi, to kana da ɗabi'a irin ta munafuki. Shine idan kai magana kai ƙarya, idan kai alƙawari ka saba, in an baka amana ka ci amana, idan ka yi rikici da mutum ka wuce gona da iri, kai fajirci, ma'ana ka je kai ta masa sharri, abin da bai baka ce yayi. Duk mai irin wannan ɗabi'an tacaccen munafuki ne. Ayyuka ne za su kai ka zuwa ga wutar jahannama. To wajibi mutum ya kiyaye wannan. Sannan nau'o'i na sabon Allah gaba ɗayansu suna kai mutum wutar jahannama. Ubangiji ta ce innal abrara lafi na'imin wa innal fujjara lafi jahim. Mutanen kirki su suke tafiya aljanna, mutanen banza suna cikin wutar jahannama ne. Saboda haka dukkan masu sabon Allah to sun kama hanyar tafiya wutar jahannama ne. Dukkan wanda ya kafircewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da ya yi imani da Allah ko ya yi imani da dukkan annabawan da suka zo, to ya sani cewa shi ɗan wuta ne. Manzon sun ya ce wallahi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyun thumma yamutu wa lan yu'min billazi ursiltu bihi illa dakhala an-nar. Babu wani wanda zai ji labari na daga cikin wannan al'umman, ko ba Yahudi ko ba nasari, wato ko yana da addini ko bai da shi, sannan ya mutu bai imani da ni ba, face ya zama dan wuta, sai ya shiga wutar jahannam. Haka nan idan baka yin sallah, kana la ilaha illallah, ka yi imani da Allah da alqur'ani da manzala sa sama, kana da'awan kai musulmi ne amma baka sallah, to nan ma ka kama hanyar tafiya wutar jahannam. Don ranar alkiyama za a tambayi yan wuta a ce ma salakakum fi saqar, qalu lam nakum minal musallin. Yan wuta, me ya shigar da ku wutan jahannama? Sai su ce ba ma sallah ne. Shine amsa. Ba ka sallah, to ka kama hanyar wutar jahannama. Haka nan Ubangiji ta Allah ya baka dukiya, ya zama baka fidda zakka, ka zama marowaci, ba za ka cire zakkan dukiyanka ba, to nan ma ka sani sunan ka dan wuta, za ka tafi wutar jahannama. Ubangiji subhanahu wataala ya ce والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنستم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Wanda suke aje dukiyansu ba sa cire zakka, to kamar su albishir da azaba mai raɗaɗi ranar alkiyama, ranar da za a narka wannan dukiyan tasu a dinga azabtar da su da ita a cikin wutar jahannama, na musu lalas a bayansu da fiskokinsu da sasanninsu, a ce ku ɗanɗani abin da kuka aje ba ku cire masa zakka ba. Wannan ko suna da yawa a cikin al'ummar mu, a cikin 'yan kasuwa da wanda ba 'yan kasuwa ba, da manoma da masu kiwo da masu kasuwanci da ma'aikata, suna nan da yawa sun tara dukiyan ta kai a cire zakka amma ba sa iya cire mata, ko kuma suna cirewa ba daidai ba, suna yi ne sama-sama kawai don kar a ce ba sa cirewa, amma a haƙiƙa ba cire zakkan suke ba. Wannan dukkanin sa hanya ce ta wutar jahannama. Haka Ubangiji ta'ala ya baka wani jagoranci ko na shugabanci, ka dinga yawa waɗanda kake shugabantan algush, ko da na ƙungiya ne ko na gidanka ne ko shugabancin gari ko jiha ko ƙasa, to nan ma ɗan wuta ne kai, zaka tafi wutar jahannama. Manzala sun ce ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun bihim illa dakhala an-nar. Babu wani mutum da Allah zai bashi kulawa da abu ko shugabanci na wani abu, sannan ya mutu yana mai musu algush, yana mai musu ha'inci, yana mai lulluɓe musu ƙarya, ya bayyana cewa adalci yake musu amma kuma yana zaluntansu, yana ha'intansu, face ya shiga wutar jahannama. To dukkan abin da wato kake yi na saɓon Allah, na kangarewa Ubangiji subhanahu wataala, to kana ɗaukan hanyar wutar jahannama ne. Idan ka bar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wutar jahannama ka kama. Manzon sama ya ce man abunan kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu wa man ya aba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Dukkanin ku za ku shiga aljanna sai wanda ya ki.
Sabai suka cewa zai ki shiga aljanna, ce wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya bi sunnarsa kenan. Wanda ya ki bi na kuma to ya abin nan, wanda ya saba mini kuma ya ki shiga aljanna kenan zai tafi wutar jahannama. Shi yasa ce iyyakum wa muhdathatil umuri fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar. Ka shedin ku da wato ainihin bidi'o'i, shine sabanin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi. Kowace bid'a bata ne, kowace bata za ta kai ka wutar jahannama ne. So da haka dukkan nau'i na sabon Allah da kake yi ko saba wa manzo Allah sallallahu alaihi, to ka sani cewa ka kama hanyar wutar jahannama ne. Abin da ya zama wajibi shine mu koma zuwa ga Allah, mu koma zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi, mu koma zuwa ga Alqur'ani da sunna, mu gyara halayen mu zama mutanen kirki bayin Allah masu imani, masu aiki na gari. To nan ne muka kama hanya ta aljanna, kamar yadda Allah ta'ala ce innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, to aljannan firdausi ita ce makomarsu, aljanna ta ƙololuwa, kuma za su dawwama a ciki kuma ba sa neman canji. A duniya duk mutancensa za a maka kawo sai ka yi burin ka hau mota sama da ita. To amma in ka shiga aljanna ba ka neman canji, babu wani abu sama da aljanna. So burinka na ƙarshe shine ka shiga aljanna, buri ya ƙare kenan. Wannan ko baya samuwa sai an yi imani mai kyau, an gyara imanin, sannan an bi Allah, an bi manzo Allah sallallahu alaihi, an yi ayyuka na gari, an nisanci sabon Allah, an ji tsoron Allah, sannan za a shiga aljanna, wanda shine ita ce ni'iman da ba ta yankewa, ba ta ƙarewa, shine ƙarshen wato ainihin burin ɗan adam. Ba ka samun wannan sai ka siffantu da wa'ancan siffofin da na faɗa. In ko baka yaka ba, to wannan wutar jahannama da malai mana bayaninta da haɗarinta da nau'o'in azabanta su ne suke jiran ka. Ubangiji ta Allah ya kare mu da karewansa. Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah, ya gyara mana imanin mu, ya gyara mana halayen mu. Allah ya sa aljanna ita ce makomar mu, Allah ya nisanta mu daga wutar jahannama. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To bismillah.
Ya ce, assalamu alaikum malam. Ina da makoci ne malam, baya fita sallan asuba. To malam, in ban yi masa magana ba kan cewa kar in shiga rayuwarsa, na yi laifi ko kuma ban yi laifi ba?
To wannan yana cikin babul amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Umarni da kyakkyawa aiki da hana munanan ayyuka. Wannan shi tabbatar da yan uwantaka ta addinin musulunci, kuma shine ya fifita wannan al'umma akan kowace al'umma. Ubangiji ta ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kun kasance fiyayyen al'umma da aka halicce su a cikin mutane, domin kuna umarni da kyakkyawan aiki kuna hana munana. Saboda haka wannan abu ne da ya zama wajibi. Idan makwabcinka ba fitowa sallan asuba, sai ka kira shi ka masa nasiha, ka nuna masa muhimmancin wato fitowa sallan asuba da kuma haɗarin rashin fitowan sallan asuba. Domin asalin munafukai su ne waɗanda ba sa zuwa jam'in isha kuma ba sa zuwa jam'in asuba, wanda manzo su ya ce law ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habawan, da sun san garaɓasa da lada da falalan da ke cikin jam'in asuba, da koda da rarrafe ne za su zo wato ainihin jam'in asuba. Saboda haka wanda ba zuwa yana buƙatar nasiharka, yana buƙatan ka kwaɗaitar da shi akan wannan. Idan kai haka ba za a ce ka yi shishigi a rayuwarsa ba, ka yi masa abun da ya kamata ne a rayuwarsa, kuma ka yi masa gata ne domin kana nuna masa ayyuka ne na alkhairi wanda zai samu tsira da sababinsa gobe kiyama. Na'am. Shikenan.